Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan gajen haƙuri wajen neman halal. Wata rana Imam Ali alaihi salam ya zo shiga masallaci. Sai ya ga wani mutumi a kusa da masallacin. Sai ya bashi ajiyan jakinsa. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce masa, ka riƙe mun jakina. Bayan Imam Ali alaihi salam ya shiga masallaci, sai wannan mutumin ya kwance siddin jakin sai ya tafi da shi. Bayan Imam Ali alaihi salam ya fito, wato bayan ya gama abin da yake yi daga cikin masallaci, sai ya fito da dirhami 2 riƙe da hannunsa da nufin zai ba ma wannan mutumi mai ajiye masa jakinsa. Ko da ya zo inda ya bar mutumin, sai ya ga jakin sakaka, babu siddi kuma babu mutumin. Sai Imam Ali alaihi salam ya ba wa yaronsa dirhami 2 ya je ya siyo masa wani siddin a kasuwa. Ko da wannan yaron ya je kasuwa, sai ya ci karo da wannan siddin wanda wannan mutumin ya siyar ma wani mutumi ɗan kasuwa akan dirhami 2. Ko da bawan nan ya siyo ya dawo, sai Imam Ali alaihi salam ya ce masa, bawa yana iya haramta wa kansa arzikinsa na halal saboda gajen haƙuri. Darasi a nan shine, da wannan ɓarawon ya ƙara haƙuri kaɗan, to da ya samu wancan dirhami 2 ta halal, saboda dama Allah ya ƙaddara masa cewa zai samu wannan dirhami 2 a wannan ranan. Amma saboda gajen haƙuri, sai wannan mutumin ya kasa yin haƙuri ya same su ta hanyar halal, amma kuma ya same su ta hanyar haram. Insha Allah zan tsaya a nan. Kar ku manta ku biyo mu a shiri na gaba domin jin me nake tafe da shi. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku daman kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shahidanmu TV.